Ka yi wa content guda biyu sponsored advert akan Instagram, wani ya tafi sosai, wani kuma bai tafi sosai ba, kuma kuɗi iri ɗaya ka yi amfani da. Me ya faru haka? Labarin wata client ina kenan, ta yi wa videos guda biyu talla, budget ɗin iri ɗaya, mutanen da ta yi targeting iri ɗaya, komai da komai iri ɗaya, da target ɗinsa komai iri ɗaya. Ɗaya ana cajanta 40 naira per click, ɗaya kuma ana cajanta 270 naira per click. Abun ya yana ba ta haushi, ta ce Instagram barayi ne. Bara na gaya muku kuma abin da na gaya mata. Na ce mata Instagram ba barayi bane ba, content ɗin da kika sa wa advert ɗin ne barawo. Instagram suna yin auction ne ba wai a iya adadin kuɗin da ka saka ba. Suna yin auction ne iya kyan bidiyon ka da yadda mutane suka karɓi bidiyon ka, suna liking ne, suna wuce bidiyon ne, ko a'a suna tsayawa su kalli bidiyon ne. Irin abin da suke dubawa kenan wurin tallan su kenan. In tallan da ka sa yana samun engagement sosai a Instagram, za su caje ka kuɗi kaɗan wurin nuna tallanka. In kuma mutane suna ta wucewa, ba su damu da content ɗin ba, ba sa taɓa, ba sa komai, Instagram tana ganin shi ne as low quality content, content ɗin da mutane ba sa so su kalla kenan. Shi yasa za su caje ka more don su nuna wa mutane wannan content ɗin. Yasa za ga mutane biyu daban sun yi amfani da budget iri ɗaya a wajen advert ɗinsu, amma result ɗin wani ya fi na wani. Abun ba wai budget ba ne ba, ya danganta da irin story ɗin da ke ciki, irin hook ɗin da ainihi shi kanshi shi content ɗin ya haɗu, ana son kallonsa, ana engaging da shi. Misali, kayi advert ɗaya yana cewa "Zo ku siya kayana, zo ku siya kayana", sannan kuma kayi wani advert ɗin ka ba da wani labari mai daɗi da yanda kayan zai taimaki mutane, da yanda mutane za su ƙaru da irin abin da kake siyarwa. So irin wannan zai sa mutane su tsaya su kalli abin, sannan su yi tunani a kai, su yi liking, sannan kuma sai su yi following ɗinka. Irin wannan irin abubuwan da Instagram take dubawa kenan wurin yi ma sauƙi wurin advert ɗinka. Sai a daina guessing, a zo a koyi yadda ake yin content da yake aiki sosai kuma yake da kyau. Abin da nake koyarwa a cikin MCS kenan, Mastering Content Strategy. Mutum ya zo ya koyi content ɗin da zai ja hankalin mutane, da zai sa mutane su kalli bidiyon ka ko ma post ɗinka daga farko har zuwa ƙarshe. Yanda za a caje ku da sauƙi in kun zo yin sponsored advert. In mutum yana so ya joining, zai iya tura min MCS a cikin DM ko kuma a danna bio ɗina mutum ya yi rajista.